Fiye Allah ke cewa ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta ko bai yadda akwai Allah ba, bai fa yadda akwai Allah ba, in dai zaluntarsa aka yi ya ce Allah ya isa, to wannan Allah isan tana zuwa wurin Allah babu shamaki. Ba sai musulmi ba, wanda ka zalunta ko bai da addini ba, ma mai addini ba, shi bai yadda akwai Allah ba, in dai zaluntarsa aka yi ce Allah isa, Allah yana amsa masa. Shi yasa a ka'ida duk abin da muke, mu ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, musamman wanda aka zalunta mai rauni, talaka ko mace ko tsoho ko yaro ƙarami. Zaluntan mai rauni akwai ninkin ba ninkin zunubi a wurin Allah. To da haka in baka yafe ba, ko Allah ya saka ya wadatar, ka tashi a dare kai nafila, Allah zai bi maka donka. In an zalunce ka, ba sai ka yi yasin ba. Wanda aka zalunta ko cewa ya Allah ya isa bai yafe ba, ya gama addu'a. Karanta yasin an zalunce ka ko falala da ke da alaka da shi, akwai wani kutaib da na taba gani 2015 a Saudiya lokacin ina karantarwa a can, da aka rubuta duka akan yasin ne. Maybe zan maka recommend in kai ɗalibin ilimi ne ka nema. Sunan littafi ɗin Hadithu Qalbil Qur'an Yasin fil Mizan wa Jumlatu Mimma Ruwiya fi Fadliha. Wanda ya rubuta sunansa Fadilatu Sheikh Muhammad Amr bin Abdullatif. Littafin dukkaninsa shafi 85 ne, so ƙarami ne. Ya yi littafin ne akan hadisi ɗaya da ke maganan falalan yasin, sai ka dukkan isnadan hadisan yasin. Hadisin da ya fara da shi shine wannan hadisi da ya shahara cewa inna li kulli shay'in qalban wa qalbul Qur'an suratu Yasin, faman qara'aha fa qira'atuha ka qira'atil Qur'an ashara marrat. Wannan shi yafi shahara. Hadisin da mun ɗauka ya inganta. Muna sakandare kusan kullum muna karanta yasin sau uku zuwa sau biyar saboda falalan da ake kiran yasin ke da shi. Amma ala ayi halin, na farko mun yi imani dukkan Qur'ani iya da falala. Ba littafin da zaka karanta duk harafi ɗaya lada 10 sai Qur'ani. Babu wani abu a Qur'ani da bai da falala, da bai da lada na musamman, sai dai a cikin surorin da ayoyin wasu sun fi wasu falala. Akwai falalan da ya zo akan Suratul Ikhlas, akwai na Falaki, akwai Nasi, akwai na Kuliya min babil misal, akwai na Suratul Fatiha uwa uba. Ayoyi akwai masu falala irin Amanar Rasulu, irin Ayatul Kursi. A irin wannan keɓantacciyar falalan, abin da ya tabbata shine bai zo a cikin Suratu Yasin ba. Mafiya yawan abubuwan da suka zo ba su inganta ba, amma Suratu Yasin na da falala dalilin kasancewarta sura a Ƙur'ani. Dukkan harafinta ɗaya ana ba wa mutum lada guda 10. Sura ce Makkiya, a Makka aka saukar, yasa ayoyinta ba su da tsawo. Mafiya yawa za ka ga matsakaicin tsawo ne. Ayoyinta 80 da nawa? 83. Allah ya maka albarka. Tana da aya 83. Amma koma bayan wannan falala babu wani keɓantacce da ya tabbata. Akwai hadisan da ake ka a ce wanda ya karanta ta sau ɗaya kamar ya karanta Ƙur'ani 10 ne. Akwai wanda ake ka an ka karanta ta a dare gabanin gari ya waye an gafarta maka. Akwai wanda ake can an karanta akan kabari, kabarin in ana azaba za a rage masa azaba. Akwai wanda kuma ake bayani cewa in ka karanta ta kai addu'a, duk abin da ka roƙa Allah ya baka. Waɗannan muka duba ko cikin Al-Mawdu'at na Ibnul Jauzi a volume na biyu, namba na 313 zuwa 314, ya ka isnadin, ya ce gaskiya duka ba su inganta ba. Ala ayi halin, Suratu Yasin na da falala, amma waɗannan da ake kira ɗin keɓantattu su ba su tabbata ba. In an zalunce ka, ba sai ka yi yasin ba. Wanda aka zalunta ko cewa ya Allah ya isa bai yafe ba, ya gama addu'a. Mu duba hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami wanda asali na Imamu Ahmad rahimahullah, fiyen halda cewa yake wattaqi da'watal mazlum fa in kana kafiran laysa bainaha wa bainal lahi hijabun. Hadisi na 119 Sahihul Jami.